Za ga kwanan nan wata kotu ta turo mana wani dogo da wata gajeriya. Ta ce mu ɗaura musu aure. So da suka zo ofis ɗina da wakilin kotu da shi da ita da kuma iyayensa, ma'ana wansa da yassa. Tambayar farko da na yi musu shine, kotu ta turo ku mu ɗaura muku aure don ta san Hisba ba ta yin aure sai ya cika ƙa'ida ta musulunci. Ƙa'idar farko shine, kai kana son zaka aure ta a haka tana wada? Ke za ki iya aurensa a haka yana dogo? Sannan an yi auren za ku iya zama a haka? Abu na farko kenan, amma na ba ku dama kowa ya je ya shawara. Sannan sai in kai ku asibiti a yi muku bincike. Sannan in nemo iyayenku in sun amince. In aka rasa ɗaya daga cikin ukun nan, to ba ma za a yi aure ba, ma za a je ko ina balle a yi aure. Yace kuna da wannan damar, ba wanda zai muku auren dole, ba za a aurar da ita gare ka ba ka so ba, ba za a aurar gare ta ba ta so ba. Sai ta ce ita ai tana da sharaɗi ma sai in yana da gidan kansa. Ta iye, masha Allah. Abin da ya bani mamaki, na ɗauka wannan abu iya na Kano ne, iya na Hisba ne da kotu, sai na ga Al Jazeera sun saka a kan shafinsu. Don sai da na yi musu rubutu ma na tura musu, don ba su yi balance ba. Sun ce wata kotu ta tura wasu jaruman TikTok, Hisba ta yi ijibarinsu ta yi musu aure. Sai na rubuta musu saƙo na ce a'a, Hisba ba ta ijibari. Akwai sharuɗa da musulunci ya shimfiɗa, sai sun cika su sannan ne. Shi yasa ma kotun da yake ai ita alƙaliyar mai hankali ce, ita ce ta ba da kwana 60. Saboda ta san a kwana 60 duk binciken da za a yi za a iya samu a warware, in ba zai yi ba a dawo mata da shi akan aure, ba zai yi ba ita kuma sai ta ɗau hukuncin da za ta yi musu na immoral act da suka aikata na rashin na baɗala da kuma rashin ɗa'a. Kun ga ba takura ce. So ma har wasu ƙungiyar lauyoyi su ma suna cewa za su shigar da ni ƙara, za su shigar da Hisba ƙara. Na ce to ku yanzu lauyoyi da aka koya muku karatu na bincike, aka ce duk abin da za ku yi ku rubuta dalili, dan Allah me yasa za ku zo ba ku yi balance ba? Daga jin abu a social media sai ku je ku rubuta. Don haka dukkan ku is unqualified, ba wanda ya cancanci ya zama lauya a cikin ku. Na ce yanzu wannan in ya zama case kuka ɗauke shi kuka saka a makaranta ta koyan aikin lauya. Wani yake gaya mun ya ce shi malami ne yana koyar da law. To waɗanda yake koyarwa sai yake ce musu akwai wani case da aka yi a Hisba, ina son ku je ku bincike. Shin Hisba tana da gaskiya akan case ɗin nan ko Hisba ba ta da gaskiya akan case ɗin nan? Kowa sai ya tafi ya kama bincike. Cikin su ba wanda ya tuntube mu. Wanda ya ce a ai Hisba tana da gaskiya, ga daidai ba ne in ta saba wa dokar da ta kafa ta. Saboda haka duk kun yi shiririta, dukkan ku ba ku cancanci ku zama lauyoyi ba. Da farko abin da za ku tambaya, ina dokar da ta kafa hukumar Hisba? A cikin dokar da ta kafa ta, a nan za a ga assignment ɗin da aka bata. A wajen karya assignment ɗin ne Hisba za ta yi ba daidai ba. Amma ba wanda ya zo tuntuɓe mu ina dokar da ta kafa ku. To kaga ashe ana shiririta da yawa da sunan ilimi. To sannan kun ga wannan shine muke tambaya, aure ya zama akwai soyayya. Mala ya gaya mana waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Soyayyan nan muna so ta zama daga ɓangare shida. Ita tana so, shi yana so, babanta yana so, babansa yana so, babata tana so, babarsa tana so. Don wani auren aka yi iyayenku ba sa so, da an samu matsala ce ba mun gaya muku ba. Ai mun gaya maka ka aure ta. Maimakon babarka ta baka haƙuri ta sa, ko babarta ta bata haƙuri tunda bata so akai, sai ta zo ta lalata abu. Shi yasa muke so ka yadda kai aure, kafin kai auren ka sanar da mahaifinka. Baba, zan yi aure, kana da wacce kake ganin ya cancantan aura, ko kuma in je in nemo? In zan nemo, wace iri kake ganin ta dace? Dan zan shigo da ita cikin family ɗinka ne. Kaga ka nuna babanka yana da daraja. To ko ce ka ɗauko ba zai ce yaƙi ba.
Baba, zan yi aure, a cikin ƙawayenki waɗanda suke da 'ya'ya, wa kika ga tana da hankali, tana da kyau, tana da basira, tana da kaza, ki zaɓo min. In babu, to ni bari in zaɓo, sai in baki shawara. Baba ka za ta ji daɗi ka saka ta a cikin aurenka. Haka kai ma babanka, haka babanta, haka babanta. Na samu wani baba ina so, ko akwai wanda kake ga ya fi shi? In akwai wanda ya fi shi, ka turo min shi mu daidaita, in ina son sa yana so na, shikenan. Zaka ga kowa ya ji daɗi an shigar da shi ciki. To wannan shi muke fara tambaya, soyayya. Sai kuma mu baka shawara, mu ba za mu ce maka kakka auri kaza kaza, dan kai ma ba mu san kaza kaza din ba. Wani dama ba na kirki ba ne je ɗauko ce ba ta kirki ba. Haka ba za ka ce su fasa ba. Yawwa. Ne dama ana samu na kirki ya ɗauko ta kirki, na kirki ta ɗauko ba na kirki ba, ba na kirki ba ya ɗauko ta kirki, wanda ba na kirki ba ya ɗauko mara kirki. To kowanne inda ake samun jarabawar, in na kirki ya ɗauko ta kirki sai a zauna lafiya. In wanda ba na kirki ba ya ɗauko ce ba ta kirki ba sai a zauna lafiya. Dan da ka ɗauko bulala sai ta ɗauko taɓarya. Da ka ture mata ɗan kwali sai ta ture maka rawani. Da ka mata ashar ɗaya sai ta yi maka uku, kaga dole a zauna lafiya. In bala'i kake ji an fi ka iyawa. Saboda haka sai ka ji an zauna lafiya. Can kuma kowa na kirki ne ya san mutuncin kowa. To inda ake samun matsala, ka ɗauko ƴarka ta kirki ka ba mutumin da ba shi da kirki. Ko kai ka je neman aure ka sa son zuciya ka ɗauko wacce ba ta da kirki. In mun saka ta a wannan sikelin ba ta ciki. To sai a ce to shikenan yanzu an gama da ɓangaren ku. Sai kuma ɓangaren auren, shi kuma abu biyar ake saka a ciki. Na farko shine sadaki. Nawa ne sadakin da zaka bata, ko me zaka bata a matsayin sadaki? Ana ba da sadaki ya zama kuɗi, ana ba da sadaki ya zama wani abu mai amfani, ana iya gabatar da sadaki, ana iya jinkirta sadaki, ana iya auren bashi, akan iya auren a ba da rabi saura rabi, akan kuma iya zuwa da sadakin a lokacin ɗaurin aure. Sadaki zai iya zama gida, zai iya zama mota, zai iya zama tsabar kuɗi, kuma kuɗin bai da iyaka a sama, amma zai yana da iyaka a ƙasa a wajen mazhabin Malikiya da mazhabin Abu Hanifa. Dalili, a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya ayoyi 142 suka yi magana kan aure, amma babu ayar da ta yi wa sadaki iyaka. Yanzu Allah rama ya karanta mana wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Nihla babu iyaka, wajibi ka bata sadaki, amma nawa ne? Wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khuzu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khuzunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Saboda haka sadaki bai da iyaka Alqur'ani. Haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wani hadisi a binciken da malamai suka yi ƙwaya ɗaya da ya ce sadaki yana da iyaka kaza. Babu. An yi aure ta hanyoyi da dama a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Misali, an yi aure da kalmar shahada, ka musuluntan aure ka. An yi aure da koyar da Alkur'ani, alarama ne ga tilawa amma ba ko sisi.